Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Kamar dai kullum, kamar yadda aka saba, tabbas yau ma mun zo muku da tsararren labaran wasannin ƙwallon ƙafa, wanda babu shakka tabbas sun shafi batuwa kan ƙungiyoyi da dama. Kamar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Arsenal, Liverpool da dai sauransu. Wanda shakka babu da a cikin wannan shiri na mai sauraron mu za mu tattauna game da batuwa kan hukunci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yanke game da batuwa kan Xabi Alonso, wanda shakka babu alamu sun nuna fa ƙungiyar bata gamsu da yanayin yadda yake performance ba. Tabbas ku biyo mu duk a cikin wannan shiri namu, za mu tattauna dangane da batuwa kan wannan lamari. Amma abin da muke so da ku kawai shine, mai sauraron mu, muna fatan za ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun labaranmu da zarar mun ɗora ba tare ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima, muna fatan za ka yi mana liking, comment da kuma share. Sakamakon hakan shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙauta cikin gaggawa. Gode. Shakka babu watan Januwari ya zo. A daidai wannan gaba cikin wannan shiri namu yau za mu fara daga batu akan yunkurin ƙungiyoyi dangane batu akan rufa kansa asiri ta batun mallakar 'yan wasa. Wanda shakka ba mai sauran mu za mu fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kama da dangantaka zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kamar da yadda rahoto ya zo daga jaridar Caught Offside, mai sauran mu, lissafi ya tabbatar da cewa daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akwai yiwuwar za su fara tattauna game da batu akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa tata, bi ma'ana ɗan wasa Kobbie Mainoo, ɗan asalin ƙasar Ingila, kamar da yadda lissafi ya tabbatar. Wanda al'amari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea, duk da dai cewa akwai wasu ƙungiyoyi kusan guda 12 daga ƙungiyoyin Premier League ɗin, tabbas suna buƙatar ɗan wasa Kobbie Mainoo, amma shakka babu akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya fintin kau domin sun gumi wannan ɗan wasan, kamar da jaridar Caught Offside ta bayyana. Lissafi ya tabbatar da cewa Kobbie Mainoo zai bar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sakamakon rashin samun dama da kuma goyon baya ga koci Ruben Amorim. Su ba da tsarin tafiyar lissafi, mai sauran ma daidai wannan gaba ba ma iya ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ba, tabbas har sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wanda ake tunanin cewa tabbas competition ɗin zai fi ga ƙungiyoyin guda biyu, ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, kamar yadda jaridar Caught Offside ɗin ta bayyana. A nan kuma, kamar yadda jaridar Daily Mail ta bayyana, mai sauraron mu, lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba lalle ta sai da ɗan wasa Muhammad Salah ba. Duba da yanayin tsarin tafiyar lissafin, a satin da ya gabata tabbas an samu sasanci tsakanin kocin, ko kuma a ce tsakanin ƙungiyar da ɗan wasa Muhammad Salah, da dai cewa akwai wasu manya-manyan ƙungiyoyi daga Saudiya suna nan suna farmakar ɗan wasan, wanda lissafi ya tabbatar da cewa in dai Muhammad Salah zai bar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, to tabbas sai an cashe euro miliyan 100, kamar da lissafi ya tabbatar. Amma al'amari ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ɗan wasa Muhammad Salah ka iya ci gaba da zama a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, sakamakon yanzu zamu iya cewa alakarsa da kocin ta dawo daidai. A nan kuma, daga sashen sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda lissafi ya tabbatar daga jaridar Sport, a yunkurin ƙungiyar dangane batuwa kan san mallakar ɗan wasan saman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, bi ma'ana Dusan Vlahovic, wanda lissafi ya tabbatar da cewa daidai wannan gaba kamar akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fita daga cikin wannan al'amari, duba da yanayin ƙoƙarin ɗan wasan yana raguwa, kamar yadda lissafi ya tabbatar daga jaridar Sport. A nan ɓangaren kuma, duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda ɗan jarida Patrice Baga ya bayyana, lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan tana duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, bi ma'ana ɗan wasa Julian Ryerson, wanda lissafi ya tabbatar da cewa a daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana neman ɗan wasan mai buga gurbin lamba 2 domin ganin cewa ta sama wa ɗan wasa Kounde wanda zai rinka taimaka masa, wanda lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gaba ɗaya za ta ba mara kunya domin fitar da zunzurutun kuɗi domin shiga cikin wannan kasuwa kace-kace, kamar dai yadda ɗan jarida ya bayyana. Amma shin ya kuke gani? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gaba a watan January ƙungiyar za ta yi fita ta ban mamaki domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Julian Ryerson daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund? Duba ne tsarin tafiyar lissafin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son inganta bayanta, sakamakon tabbas zamu iya cewa daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zamu iya cewa ta kusa mallaka komai, illa iyaka bayan ta ce take ɗan yin tasgado da kuma dai 'yan wasu matsalolin da ba a rasa ba. Amma lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi alƙawarin inganta tsaron bayan ta, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Fabrizio Romano ya ce Manchester United tana nan tana son ware kuɗi domin shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta ɗauko ɗan wasan tsakiyar ta, bi ma'ana Tyler Adams. Wani lissafi ya tabbatar da cewa daga Fabrizio Romano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta ware kuɗi kimanin euro miliyan 40 domin shiga wannan al'amari a watan Janairu. A nan ɓangaren kuma, idan muka yi la'akari dangane da batu akan rahoton jaridar Times, lissafi ya tabbatar da cewa ɗan wasa Bi ma'ana ɗan wasa mai farin jini. Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan gaba ita ma fa ta shigo domin a dama da ita. Idan ba za ku manta, mai sauraron mu, a shirin mu da ya gabata tabbas mun kawo muku batu akan wannan al'amari. Game da batu akan yunkurin ƙungiyoyi kamar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma sauran wasu ƙungiyoyi da ba a rasa ba. Shakka babu sun sa arwa, sun zuba ido, suna son mallakar ɗan wasa Maguire daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa a ƙarshen kakan nan, bi ma'ana ƙarshen wannan shekara, to tabbas ɗan wasan fa kwantiraginsa zai Inda za mu iya cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan gaba dai ta shiga burtu, ta shiga cikin sahun manya-manyan 'yan wasa domin a gwabza wannan fada domin mallakar ɗan wasa Maguire, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Amma daidai wannan gaba kuna gana cikin wayannan ƙungiyoyi wace ƙungiya ce take da zarran mallaka ɗan wasa Maguire? Sai ku samu a comment section. Jaridar Team Talk ta bayyana batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan za ta sa fureja domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, bi ma'ana ɗan wasa Conor Gallagher. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a cikin jerin jadawalin 'yan wasan da take son mallaka, to tabbas ɗan wasa Conor Gallagher yana ciki, kamar da yadda al'amari ya tabbatar. Daga nan komai sauran mu, kamar yadda lissafi ya tabbatar, a yankurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yin gwanjon 'yan wasa, tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma ta zo ta bayyana batun cewa tabbas a cikin gwanjon nan da take sanyi, to tabbas wataƙila za ta iya mallakar 'yan wasa guda biyu. Kamar yadda jaridar Defensa Central ta bayyana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana son ɗan wasa Savinho da kuma ɗan wasa Rico Lewis, kamar yadda al'amari ya tabbatar. Wani lissafi ya tabbatar da cewa a jiya jiya nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi list ɗin 'yan wasan da za ta sallama, kamar da lissafi ya tabbatar. Amma shin ya kuke gani? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya cancanci a ce ta mallaki wa'annan 'yan wasan kuwa? Duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar tana nan tana duba yiwuwar mallakar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kamar da lissafi ya tabbatar a watan Janairu. Duba da yanayin al'amuran da suke faruwa daidai wannan gaba, ba iya ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ba ma, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ma fa ta shigo cikin jerin jadawalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take neman ɗan wasa Dalot, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Duk da cewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ƙungiyar ta Real Madrid tana son mallakar ɗan wasa Van de Beek, wanda kuma lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 50 a watan Januwari don mallakar Van de Beek, wanda dai zamu iya cewa dangane batu akan hasashe da kuma san mallakar ɗan wasan, ba shakka ba za mu iya cewa ɗan wasa Van de Beek shine babban abin soyuwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ba ɗan wasa Dalot ba, kamar yadda al'amari ya tabbatar. Daga nan fannin ko mai sauran, bari mu waiwaya zuwa sashen sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu tattauna dangane batu akan abin da muka alƙawaranta tun daga farkon shirin nan namu ne yau. Dangane batu akan makomar Xabi Alonso, wanda lissafi ya tabbatar. Mai sauran, bari mu fara al'amarin tun daga tushe zuwa ƙarshen al'amari. Kowa ya san cewa dangane batu akan yanayin performance ɗin Xabi Alonso, tabbas za mu iya cewa daga farko farkon kaka za mu iya cewa san barka, duba da yanayin yadda yake tafiya daidai wannan gaba, wanda a daidai daga ƙarshen al'amarin za mu iya cewa fa ta kwaɓi masa sai ta Allah jaki a ɗaki. A taƙaice dai mai sauran mu, za mu iya cewa tun daga samun nasara da akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, al'amari fa ya taɓarɓare masa. Al'amari baya tafiya daidai daga ɓangaren sa, wanda lissafi ya tabbatar da cewa daga sashen sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita fa ba za ta jure wannan al'amari ba, wanda da ake ganin cewa kamar yadda wasu jaridu suka bayyana batun cewa daga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, to tabbas in dai bai samu nasara a kansa ba, to tabbas babu shakka babban tikiti ne zuwa barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bi ma'ana da zai bi sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fito ta ƙaryata wannan batu game da al'amarin da ake bayyana cewa Xabi Alonso in dai bai samu nasara akan Manchester City ba, to zai bar ƙungiya. Haka al'amarin ya kasance. Daga baya kuma aka yi baki biyu game da batu akan makomar kocin, akan batun cewa in dai bai samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves ba, to tabbas zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Daga baya kuma Fabrizio Romano ya fito ya bayyana batun cewa ko da a ce Xabi Alonso ya samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves, to shakka babu zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Al'amarin da ya kasu gida biyu, a inda a jiya jiyan nan lissafi ya tabbatar da cewa akwai babban yaƙini da kuma tabbacin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa bata gamsu dangane da batu akan ƙoƙarin da Xabi Alonso yake yi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma yanzu za mu iya cewa a daidai wannan gaba, a daidai al'amarin da ake ciki, an tabbatar da cewa Ƙungiyar Real Madrid ta riga da ta yanke hukuncin cewa a cikin wasanni kusan guda biyu ne ko kuma uku na gaba, tabbas in dai Xabi Alonso bai samu nasara ba, kuma irin nasarar take buƙata ba wai irin wannan nasarar ta Deportivo Alaves ba, bai ma'ana nasara da yar irin wasu nasarori dai a baya wanda za a iya cewa an yi jiro dai irin dai kun dai gane dai abin da nake nufi. Kawai tana buƙata a ce an samu nasara ta hanyar dukar abokiyar hamayya, bi ma'ana wasa mai kyau, a buga wasa mai kyau ta fannin defense, attack da duk wasu abubuwa da ake buƙata, za a iya cewa babu shakku. To irin wannan nasarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take so, amma tabbas in dai Xabi Alonso bai aikata irin wannan nasara ba, to shakka babu zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar da jaridar Diario AS ta bayyana. Amma kuma tabbas za mu iya cewa fa ba a nan take ba, an danne godari kai, sakamakon al'amari ya nuna cewa ba lalle ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauko ɗan shugaban tafiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na dawa, bi ma'ana Jurgen Klopp, in ma Xabi Alonso ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, wanda lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana hasashen Santi Solari a matsayin wanda zai maye gurbin Xabi Alonso. To ya kuke ganin tsarin tafiyar lissafin? Amma za mu iya cewa fa akwai babban ƙalubale dangane batu akan wannan al'amari na hukunci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take son yankewa akan batun cewa za ta dawo da tsohon kocin nata, bi ma'ana Santi Solari, kamar da yadda lissafi ya tabbatar. Wanda za mu iya cewa fa al'amarin ya rabu gida biyu. Wasu magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun yi amanna kuma sun yi murna dangane da batu akan wannan al'amari. A inda za mu iya cewa daga ɓangaren wasu wanda suke ganin cewa shakka babu in dai Santi Solari ma ne zai maye gurbin Xabi Alonso, to ai gwara ma a bar Xabi Alonso, sakamakon Santi Solari fa yayi an gani shi ma fa ko watanni bai ba aka sallame shi daga sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wanda dai za mu iya cewa dai ra'ayi ya bambanta game da batu akan wanda zai mai gurbin Xabi Alonso in dai bai abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ce yayi ba, kamar da yadda lissafi ya tabbatar. Kada dai ku manta dangane batu kan samun labaranmu na kodayaushe. A ci gaba da danna mana liking, comment da share da kuma danna alamar subscribing domin samun labaranmu da zarar mun ɗora ba tare ɓata lokaci ba. Gode.